Ai zancen banza ne. In ban da iskanci an ba da ni a gidan da suka ce tsohon kare. Tsohon mahaukacin kare da ni. Za a samu wannan nan kwance?
Bari in gaya maka Alhaji. Shedan kansa kafin ya aiwatar da abu kuna yake zuwa yake neman shawara.
Wannan dai ba ki shawara da shedan ba, wannan aikin ki ne.
Na nawa?
Shedan ma ba zai yi wannan ba.
Na nawa kuma to bayan an riga an yi.
Delu, do Allah do annabi, dan Allah din annabi abin da nake so da ke. Daga nan ki haɗa ina ki ina ki tafi kori na sake ki saki ɗaya. Eh, wannan kuma ke kika jiwo.
Ta fi nono fari. Dama zaman kaddara nake da kai. Zaman kaddara nake da kai. Wahalalle. Ba ni mayafi na.
Sai ki nemi wanda ni ba bawan ki ba ne, ki nemi wanda.
Amma alaikum wasallam. Lafiya ne?
Na gajiya.
Ba gajiya.
Na gajiya.
Menene? Me ya faru?
Alhaji ne muna zaman mu kawai zaman lafiya sai ya ce wayan taho gida ya sauwaƙe mu.
Delu, ruwa baya tsami banza. Gari banza Alhaji ba zai ce ki wuce ki taho gida ba.
Wallahi muna zaman mu lafiya kawai sai ya ce wai taho gida ya sauwaƙe mu.
Yanzu nan kina nufin kin dawo mu zauna ne da ke a nan cikin ɗaki? Eh? Haka kawai biki taka mishi ba, biki zubar mishi ba. Zai ce ki dawo gida? Ya sauwaƙe miki? An taɓa yin haka?
Allah haka aka yi.
Mm-mm. Delu. Ke Delu, kin san abin da nake so in gaya miki? Wallahi tallahi ki ba a hankali. Zaman duniya ba na kiyama ba ne. Ni ba zan taɓa yarda da wannan magana ba. Abin da nake so da ke, kar ki yarda irin wannan abubuwa yana faruwa a gare ki. Ba inda zan iya ce ki taho gida.
Wallahi shi ya ce in taho.
Tunda kina so ne ki zo ki zauna da ni a cikin gida? Ga ɗakin nan sai ka ce a kulkin kaji gashi nan. Tunda ɗakin kike so ki zo ki zauna a gida. Wanke-wanke da shara ma ya ishe ki a cikin gidan. Ice ko kullum dole ki hura min wuta a nan gidan. Kullum ni da ice nake wanka kuma kin tashi kin ganni a gidan babanki. Ice muke amfani da shi. Ke kin samu jin daɗi. Kin je kina hura wuta a risho ne ko menene wani abu nan naku na yan boko.
Gas cooker.
Eh, har ma kina faɗe da bakinki. To tashi ki shiga cikin gida. Ki je ki tuɓe. Je ki daki ki tuɓe da kin shiga ma kin tuɓe ki ɗauki shara na nan da ki min wanke wanke yana nan a gindin rijiya. Maza! Tunda abin da kike so kenan. A'a. Ina shi kyauta. Bari in shiga. Zan je in yi bincike akan maganar nan.
Sannu dai.
Na wuni, na gajiya.
Lafiya ƙalau. Lafiya lau.
Ina nan lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Ya aiki?
Alhamdulillah san da zuwa.
Sannu. To dama abin da ya kawo ni akan maganan tsakanin kai da wannan yarinya ne. Da na ganta ta zo gida ta gaya min wani magana wanda ban ji daɗin shi ba.
Gaskiya ne.
Akan maganan ta ce ka ce ka sauwaƙe mata ta dawo gida. To kuma amma ni ban kama maganan ta ba, ka san ɗan yau baka saurin yanke hukunci akan maganan yaro in ya zo ya gaya maka.
Gaskiya ne.
Ni na san gari banza ba za ka sake ta ba. Shi yasa dama na ce zan zo in yi bincike in ji menene musabbabin abin da ya kawo haka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. A dama dai ba wani abu ne ya haddasa wannan ɗin ba. Na tashi ne da safe sai na ganna da ɗaure da sarƙa irin sasari ɗin nan wacce ake sa mahaukacin kare haka. To sai na gani kuma ba taɓa hankali ba, ba rashin lafiya ba. So na zo nan inda yake zaune na zauna nake mata magana sai ta hawan da masifa da maganganu iri-iri, to kuma a lokacin shine shaiɗan shi kuma ya gifta sai ne wannan aika-aika.
Bai ji daɗi ba.
Amma duk ai ba wani abu ne yanzu.
To don Allah a yi haƙuri. Ka san sha'anin dan yau.
Ba komai.
Kuma wannan abu bai taɓa faruwa tsakaninka da ita ba.
Gaskiya ne.
To shaiɗan ɗin nan da ka faɗa shi ne ya riga ya ratsa.
A ba komai.
A yi haƙuri.
Inda dai iyaka biyayya matan nan ta nemo.
Shi kenan.
Ba komai.
Allah shi kyauta gaba.
Amin.
Allah ya shi albarka.
Na gode.
Barka da zuwa.
Ina
Lafiya lau, lafiya lau. Sannu.
Malam an yanka ta tashi. Magani da ka bani dai da sarƙa? Na aiwatar da duk yadda ka ce na yi haka na yi babu kuskure a ciki. Amma yau an waye gari. Ni ya sake ni.
Asha. Asha. Kin bar sarƙan ne ya kwana a jikinsa?
Ai bacci ne ya ɗauke ni.
Kin ji Kuskure ba haka nace ki yi ba. Ba haka nace ki yi ba. To amma kar ki damu. Asiri wannan kin karya wannan asiri da ya maki.
To.
Kin karya wannan asiri da ya maki. Saboda haka batun mai saki da ya miki wannan ai nan can shirme ne wannan ma wannan wani shi. Saboda ki koma gida kina zaune da kanshi zai dawo ya roƙe ki cewa ki yi haƙuri don Allah ki koma ɗakin ki.
Allah malam.
Da kanshi zai zo ya roƙa. Kada ki wani damuwa, ki kwantar da hankalinki. Yanzu nan ma zan tashi zan je zan shiga zan yi miki wani abu. Da kanshi zai zo.
Delu! Delu!
Na'am.
Na kika je?
Ban ɗaki ne.
To aje buta. Stop. Kin san abin da nake so in gaya miki? Yau dai Allah ya riga ya yanke wahala.
To.
Na tsakanin ke da mai gidanki. Mai gidanki yayi an yi sulhu tsakaninku da shi. Za ki koma ɗakin mijinki. Har kina dariya. To kin san abin da nake so in gaya miki? An riga an yi sulhu tsakanin ke da mai gidanki.
To.
Abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi, idan kin je ku zauna lafiya ke da mai gidanki. Ina daɗa ja miki kunne.
To.
Ina daɗa jan miki kunne. Ladabi da biyayya shine tsakanin ke da mai gidanki.
To.
Kuma na sha gaya miki duk lokacin da koda na je ziyaran ku ko kin zo zan gaya miki aljannan mace yana nan a tafin kafan mijinta. Dan Allah dan Annabi ku zauna lafiya. Kuma abin da nake son gaya miki, duk binciken da ne ashe ke ce baki da gaskiya. Amma kin zo kin ce Alhaji ya miki menene, ya miki menene, gari banza haka kawai ba zai ce ki taho gidanku ya sauwaƙe miki ba. Abin da nake so in gaya miki yanzu, dan Allah dan Annabi, dan tawo wannan da kika yi, dubi inda kika auka. Kwana biyu da kika dawo gida kika zauna, dubi inda kika auka. To kin ji abin da na gaya miki, dan Allah dan Annabi a kula. Zan shiga ɗaki.
Dama abin da malam ya gaya min gaskiya ne? Lallai malamin nan yana da aiki. Dama ya ce mini ai ina zaune da ƙafata zai tako har cikin gidan nan yanzu ya ba da haƙuri. Amma gaskiya aikin malam, Allah ya taimaka mana baki ɗaya. Na daɗa gasgata malamin nan. Zan kuma riƙe malam hannu biyu insha Allah. Zan dinga yi waɗansu ma hanyar zuwa gidan malam. Salamu alaikum. Ah, ba da fita za ka yi?
Fita zan yi.
Na yi sa'a ashe.
Hajiya Delu ce, lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau.
Ina wuni? Na gajiya. Madalla. Ya mutan gidan?
Alhamdulillah.
Madalla.
Sannu sannu.
Malam wallahi daɗi ne ya kama ni na zo in maka godiya malam.
Lafiya ko?
Alhaji Tanko ya zo ya ce ya janye sakin da ya mani mu koma.
Madalla, ai ni na fi ki murna. Ni in yi aiki irin wannan na alkhairi, ai ni fi kowa murna, ni na fi ki murna Hajiya Delu. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, alhamdulillah.
Gaskiya to. Gaskiya.
To abin da nake so in gaya maki, duk wata sha'awa na ƴa mace a zuciyar Alhaji Tanko na riga na kawar da shi. Duk wata sha'awa na ƴa mace a zuciyar Alhaji Tanko na riga na kawar mashi da shi. Amma da sharaɗi. Domin ni ba zan yarda in zauna saboda abin duniya in zo in yi abin da zan ɗauki alhaki ba.
Allah ya sauwaƙe.
Sharaɗin shine za ki riƙa yin mai ladabi da biyayya.
To.
Kowane lokaci ya zo ya same ki cikin tsafta.
To.
Duk wani kaya in nasa ne ki zauna ki kula mai da kayan nan nashi, ki adana mashi su sosai sosai.
To.
In ya tafi anguwa ya je ya dawo kika tarar da shi cikin hushi, ki mishi daɗaɗan kalamomin da zai kwantar da hankalinsa.
To.
Sannan kuma yan uwan shi da abokan arzikin shi ko dukkan su gaba ɗaya ki girmama su, kar ki yadda wani ya kuka da ke a cikin su. In kin yadda shi kenan, in baki yadda ba in karya.
Malam, kamar yadda ubana zai gaya min magana in ji haka ni ma wallahi zaka gaya min magana in ji. Ba wani abu.
To amince, kin amince ko?
Insha Allah na amince malam, kuma ga kadde a abin nan.
To ai shikenan, shikenan.
Ga wannan malam dan Allah.
Har kullum kuma har kullum, har kullum.
Malam ba komai 2000 ce ita ma dai.
To madalla, madalla, Allah ya albarka.
Na gode. Ai kaɗan kenan malam wannan.
Allah ya albarka, Allah ya albarka.
To sai an jima.
To madalla.
To ina gaya maka akwai wani filaye na da na siya ne.
So nake a gina musu to haka, zuba kayan abinci. Abinci tsada yake, mutane na wahala.
Gaskiya abinci na tsada.
To so nake in karya farashinsa.
Gaskiya ne, dama amfanin kun kenan yanzu. Ko da Allah ya ba wadata, idan abinci ya yi tsada ko wasu abubuwa suka yi tsada, ku tanaza da yawa ku ajiye.
In Allah ya hore ma sai ka amfani da damar.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne wannan.
Zai Tanko, wai ka ga annurin da ya baibaye ka kuwa ko wani sheƙi kake kamar wata budurwar fulani.
Eh? Hawa da lami.
Allah kuwa.
Hawa da Allah, ka sai ka ci wani bazauri. Kwanciyar hankali ce.
Gaskiya.
Wato inda nake zaman lafiya da matata da irin faranta min da take, ai dole ka ga na zama haka. Kai ko talaka ne, kai ko musaki ne, in ina da iyali suna faranta masa rai ana zaman lafiya, to za ga ina cikin koshin lafiya.
Gaskiya.
Kai, ka ma tuna mu Alai Sami, wallahi tafiya zan.
Haba, tun yanzu?
Allah, kai, ina eh in ta fito kawai ka gaishe ta.
Tun yanzu? Saboda na tuna maka da ni.
Dare Allah magani.
Dare Allah magani.
Dare Allah magani.
Dare Allah magani.
Na salati ga khairul anbiya. Rasulu manzo angon Mariya, Rabbi mu dai da shi muka fari a ranar kiyama ba ma shan wuya.
Tsira da aminci Rabbana. Mun kawai rasulun shafi'una abin yabo manzon mu a ko'ina babu kamar shi a faɗin duniya.
Yaki yaki taho zinariya. Lelikin zarcewa gimbiya, dole ni in kira ki sarauniya, tauraruwa mai hasken zuciya.
Me zan yi maka ji daɗi sahibi? Na tabbata maka ni kai zanabi a ko'ina kuma in maka ladabi don ba kamar ka a birnin zuciya.
Narkuni ta mamaye zuciya. Duk ta bi jiki ta zagaya, ta kama ƙashi na gaskiya, kuma ta bi jini har jijiya.
Komai kake so malamin zan yi ma. Huɗa kake so malamin zan yi ma. Noma kake so malamin zan yi ma. Amma kar da kayo min kishiya.
Dare Allah magani.
Annabin Allah na magani.
Dare Allah magani.
Annabin Allah na magani.
Uwar gida ta mata ta ɗaya. Na Zaga faɗin wannan duniya, na gaban da kamar ki a zuciya, me za ya sa ni in yi miki kishiya?
Mai gida tauraron zuciya, da ina ɓata maka zuciya, laifuka na yi sa a gaskiya, amma a yau na gane gaskiya.
Roƙon da nake wa Rabbana da Rasulun Nabi shafi'una, ni da dole ka kare Rabbana, a ko'ina mu ji daɗin duniya.
Rabbana roƙon da muka yi maka, amsa dan manzo mai maka, ni da Tanko mu je birnin Makka, ko na ji daɗin ruhin zuciya.
Dare Allah magani, annabin Allah na magani.
Dare Allah magani, annabin Allah na magani. Dare Allah magani, annabin Allah na magani.
Na fahimta kaina ka sassafa.
Na me fa malam?
Da can lokacin da Delu ba su zama lafiya tare da mijinta, ina ɗan samun 'yan abubuwa daga gare ta. Ta zo man da wannan, ta kawo man da wannan, amma gashi tun da ta koma ta je ta zauna, na gaggaya mata ga yadda za ta yi ta zauna lafiya da mijinta. Shiru.
Ba sai mu ƙara shuka mata wani gadar zara ba?
To shikenan, ki tafi gidanta ki gaya mata na ce ina son ganinta.
Shikenan an gama.
Ki je ki gaya mata.
Ai ban ga ta zama, bari in tashi.
Kowa tun safe ba kowa ba zai fita saka ta kiwala.
Allah.
Allah.
Ya baraka ke.
Ya sabo.
Kin dai gane bayani.
Na dai gane. Yanzu me yake?
Malami ya ce in kin samu lokaci gobe da halin da kike ciki ki je yana neman ki.
Ta kwana gidan sauƙi ai. Ko in Alhaji ya na gaya mishi ba wani abu. Ce masa gobe zan zo insha Allah.
To shi ke.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Sai zuwa da.
Ba kuwa ka ne?
'Yan sako ce ta zo. Ai ka san ita na yarinya ake cewa ta 'yan sako gashi har ta girma ya bi ta.
Sannu ko?
Yawan sani ba gajiya.
Dama ƙawata ce mai ba ta aiko ta. Ka san ta au ko da ke ban ma gaya maka ba ai. Ai ta haihu har an yi suna, to bata ganna a barka, bata ganna a suna a ranar suna ba. To shi da ta aiko ta ce lafiya ko laifi wai ta mun ne ta mun. Ce mata ba wani abu.
Banda abin ki yadda kuke da ita, ai ba sai kin tsaya kina ta wani ɓata lokaci, sai ki gan kawai ni sai in kai ki ma.
Ai dan kan tafi ba kai kaɗai ne a gidan.
Banda abin ki ba za ki je gida ki same ni ba eh? Ina ga ba wani abu ne mai wahala ba.
Ki ce mata goben Allah ya zan zo.
Ki gaishe ta.
To shi kenan za ta ji.
To, Allah kiyaye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu malam.
Hajiya da ce.
Shirin sallah kake?
Sannu. Sannu sannu. Sannu.
Na Lafiya.
Na wuni. Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya mai gidan lafiya ko?
Lafiya.
Madalla.
Yar sako ce ta ce mini wai kana nema na.
Haba Hajiya Delu. Haba Hajiya Delu. Na yi maki aiki kin samu biyar buƙata kuma sai ki juya mana baya. Ai ba haka ake sha'anin duniya ba. Kin bani mamaki Hajiya Delu.
Ka san nan ka kafa min dokoki yadda zan dinga bin mijina sau da kafa. Ka ji wannan ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma kai da kanka ka san fa saki na fa wancan lokacin. Aka yi ta shige da fice da kyar Allah Ubangiji isa na koma, to ni kuma gudun kada sake cewa zai sake ni shi isa kwata-kwata bana fita.
Haka ba kin cika tsoro Hajiya Delu. Kin cika tsoro Hajiya Delu.
Tsoro halal.
Ni fa na riga na gaya maki. Tun wannan rana na kawar da duk wata sha'awar ya mace a zuciyar Malam Tanko. Ga wata magana in kin je gida ki jarba. In kin tafi gida ki ce ma mijin naki zama ke kaɗai ya ishe ki, ya yi miki abokin zama.
In ce min kishiya da kaina?
Ba abin da zai fito baki sai dai ce Allah ya sabaka.
Malam, ai ba zan isa taka ba.
A'a, haba.
Zan faɗa miki.
Shi wai Alhaji Kasim wai to shi mai imar daɗi haka wai da zai ƙara wa.
Alhaji Kasim ne naka.
Shi mana.
Ka ce da wuri zan tashe ka shi. Ta ɗaurin aure.
To ya san ni dole aka zan haƙuran ji.
To wani abu ne?
Haba, ai shi.
Ni ma ka ce tawa tana kan hanya kenan.
Ha haba da Allah. In wasa kike ma ki daina wannan magana.
Wani irin wasa? Abokin barawo ai barawo ne.
To ni wani wannan ba ɓarawon ba ne.
To abokin ka ya aure, kai sai ka zauna haka?
Da zan yi wancan ɗakunan safiyar da na gina da tuni ban zama mata nawa ba gashi nan.
Eh, ba wani abu ba ne malam ka mun aure, Alhaji. Saboda kowace da abin da Allah ya hore mata ba ta zauna akan kujera.
Ai inda nake da ke ɗin nan ko kaga ɗaya tamkar da dubu kenan. Ai wato ke ɗin nan in kin ga na ƙara miki aure kawai sai dai faɗuwa kike kika mutu, Allah ya kiyaye. Ko da yake dai mutuwa dai tana wuyan kuwa.
Amin. Ni ba ma ai ba yanzu ba.
Amma gaskiya ai ba zan yi na da Allah ki daina wannan magana, kuma magana wasa ce.
Ni ai gara ma a yi.
A da Allah idan wasa kike da Allah ya annabi ai ni da aure yanzu sai dai to sai dai ko mutuwa kike Allah ya sauke da dai mutuwa tana wuyan kuwa. Sai dai matan horin inu amma yadda kike ɗaya tamkar da dubu ɗin nan a ce in ƙara miki aure, haba dai ne.
Ka ga wannan girman gidan? Aikin gidan nan gaba ɗaya dama ni nake yin shi ni kaɗai.
To aiki in kiya ki ma sharan nan sai in yi, girki sai in yi, ke wanke wanke ne ke wallahi gyaran gado sai in miki.
To ai ka fi ƙarfin haka.
Ai ƙauna ce dan ina son ki ne eh.
To I love you.
A kai wannan kalmar tun ana yara. La ilaha illallah.
Ai a so ba babba ba yaro. Dan na ce I love you, kar ka damu.
Eh, gaskiya ne. To shikenan. Yanzu ban saurin yanke magana ba amma sani na sani.
Wani malami ga mutum na zo miki da shi. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba bari in gabatar da shi gare ki. Alhaji Tanko ga malama Lami.
Sannu malama Lami. Alhamdulillah na ji daɗi kuma da yadda kika karɓe mu hannu biyu kika mutunta mu kuma da bisa alama za a samu abin da ake buƙata. Yawwa. A kamar dai kai yadda ka sani ne ina da iyali.
Ai ba na ba ne dan kana da iyali. Ni kawai inda zaka kare min mutunci na, ai ba damuwa.
Mutuncin ki zai kare, asirin ki zai rufu yarinya.
Kuma abin da ma za a yi ma, in ka je kawai gida ka turo mutane.
Wannan ba matsala.
Wannan ba matsala ba ne. Dama abin da ya kama kenan ba abu ne za ta ana ta irin I love you ɗin nan kowaye da sauran. So ina ga wannan ba wani abu ne. So in kin je gidan kya gaida mutan gida.
To shi kenan.
Sai an jima.
Sai an jima.
To madalla.
Na gode.
Ah. Na wannan ai.
Kun yi daidai.
Ah ba wannan ai ba na.
A sai mu shirya mu sha.